Ma'ana za mu tashi ƙala Yahya wa sami'tu Malikan yaqul. Ne ana kasa gane na biyu ne a ciki, saboda ba hadisai ba ne. Nan wajen kenan ko nan? Yuqalu lillazi bi yadihi rahnu. Sai bai kamata haka ba. Ya kamata mu wuce nan saboda ci gaban wancan ne wannan. Amma ba mu yi ba? A'a. Eh, a shi yana kallon wajen. Muna kallo tare. To ba komai, sai mu tashi daga nan ɗin. Na ga maganan kamar tsakiyar magana ne nan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin karatunmu na Muwatta'ul Imam Malik, za mu tashi a cikin babul qada'i fi jami'ur ruhun. Wato mun yi sashin hadisi na farko, wato muna nufin dai maganar Imam Malik, al-Imam Malik, saboda duka dai babin ma ba hadisi marfu'i. Fatawoyi ne na al-Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. To amma inda za mu tashi zai buƙaci mu koma mu karanta bayanin tun daga farko, saboda inda har haka ne mun tsaya a tsakiya kenan. Za mu tashi ƙala Malikun, in ji malam, ni kuma na zaci ƙala Yahya za mu tashi. To bari mu koma mu karanto tun daga farko, sannan sai mu koda fassara ne kawai. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu fi man irtahana mata'an fa halaka al-mata'u inda al-murtahin wa aqarra alladhi alayhi al-haqqu bi tasmiyati al-haqqi wajtama'a ala at-tasmiya wa tada'aya fi ar-rahni فقال الراهن قيمته 20 دينارا وقال المرتهن قيمته 10 دنانير والحق الذي للرجل فيه 20 دينارا. Qala Malikun, to kaga ci gaba ne kenan, so ba zai yi zama nan za a tashi ba. Yuqalu lil ladhi bi yadihi ar-rahnu sifhu fa idha wasafahu uhlifa alayhi thumma aqama tilka as-sifata ahlu al-ma'rifati biha fa in kanat al-qimatu akthara mimma ruhina bihi qila lil murtahin urdud ila ar-rahini baqiyata haqqihi wa in kanat al-qimatu aqalla mimma ruhina bihi أخذ المرتهن بقية حقه من الراهن وإن كانت القيمة بقدر حقه فالرهن بما فيه. Ina ganin wannan mun riga mun yi shi. Za mu tashi hadisi na gaba kawai, jawabi na gaba. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqul al'amru indana fi ar-rajulaini yakhtalifani fi ar-rahni yarhanuhu ahaduhuma sahibahu wa yaqulu ar-rahinu arhantukahu bi 10 dananir wa yaqulu al-murtahinu irtahantuhu minka bi 20 dinara والرهن ظاهر بيد المرتهن. فقال يحلف المرتهن حتى يحيط بقيمة الرهن فإن كان ذلك لا زيادة فيه ولا نقصان أما حلف أن له فيه أخذه المرتهن بحقه وكان أولى بالتبدئة باليمين لقبضه الرهن وحيازته إياه إلا أن يشاء رب الرهن أن يعطيه حقه الذي حلف عليه ويأخذ رهنه. قال وإن كان الرهن أقل من 20 التي سمى أهلف المرتهن على 20 التي سمى ثم يقال للراهن إما أن تعطيه الذي حلف عليه وتأخذ رهنك وإما أن تحلف على الذي قلت أنك رهنته به ويبطل عنك ما زاد المرتهن على قيمة الرهن فإن حلف الراهن بطل ذلك عنه وإن لم يحلف لزمه جرم ما حلف عليه المرتهن. Wato hadisi na farko ko bayanin al-Imam Malik na farko yana bayani akan idan abin da aka ba da rahan ɗinsa ya ɓace, wace abin da aka ba da jinginansa ya ɓace. Nan kuma idan ya zama saɓaninsu ba a kan abin da aka yi rahan ba ne, a kan kuɗin da aka bayar ne. Ina fatan mun fahimta.
Ba akan kayan da aka bada rahan ba, akan kuɗin da aka bayar aka karɓi, aka bada jinginan, aka karɓi kuɗin da aka karɓa ɗin. Ko can akan kiman abin da aka bayar jingina. Wane ya ba da jinginan mota, ya karɓi rancen naira miliyan 5. Sai mota ta ɓace, sai aka zo ana jayayya akan menene value ɗin wannan mota. Shine karatunmu na wancan. Yanzu kuma a'a, ga mota tana nan, amma shi wanda ya ba da jingina yana cewa ai naira miliyan 2 aka bashi rance aka karɓi jinginan motansa ta miliyan 5. Shi kuma mai mota yana cewa a naira miliyan 6 ya bayar aka ba da jinginan mota ta miliyan 5. Kaga nan saɓani a cikin kuɗin ne kenan. To, ya ce Imam Malik ya ce a lamari a wajen idan mutane biyu suka yi saɓani a cikin jingina, sai rahin, shi wanda ya bada kayansa kenan, ya karɓi kuɗi, ya ce ai na baka kayana, na karɓa kuɗi dinari 10 ne. Shi kuma murtahin sai ya ce a'a, dinari 20 na baka, amma ga kayan suna nan a hannun wanda ya bada, wanda aka baiwa jingina. To a nan wanda zai rantsuwa, saboda mai rahin a nan wajen ya zama mudda'i, saboda haka wanda zai rantsuwa shine murtahin, wato wanda ya bada kuɗi, wanda kaya ke hannunsa, kuma dalili shine kaya suna hannunsa. Qala, yace yuhallafu murtahinu hatta yuhita bi qimatir rahni. Za a sa shi murtahin ya rantsuwa, watan wanda ya ba da kuɗi, wanda kaya ke hannun shi, har ya rantsuwa akan abin da ya kai ainihin kiman kayan. Ba mun ce miliyan 5 ne kiman motan ba ko? To ya rantsuwa har zuwa miliyan 5. Ina fatan mun fahimta. Idan an ƙawwama darajan abin. Fa in kana dhalika la ziyadata fihi wala nuqsan amma hullifa anna lahu fihi akhadahu al-murtahin. Idan ya zama ainihin valun abin, misali ya ce miliyan 6 ya bayar, sai kuma masu taƙwimi suka ce ahlul ma'rifa din kenan, suka ce valun wannan kayan da aka bada jinginan shi miliyan 6 ne. Shi kuma ya rantsuwa akan miliyan 6 ya bayar, to shikenan zai ɗauki wannan kayan ya riƙe. Ba galaqur rahan bane saboda wancan bai biya bane. Ina fatan mun fahimta. Wa kana aula bit tabdi'ati bil yamini liqabdihi ar-rahna wa hiyazatihi iyahu. A nan wajen shi ya fi cancanta a fara sa waye rantsuwa har a kai daidai kiman kayan. Mun fahimta? Saboda kayan na hannun shi kuma shi yake hiyazansa. Saboda haka shi zai fara rantsuwa cewan kuɗin da ya bayar ya karɓi kaya shine daidai wannan valun na kaya da aka faɗi. Saboda kaga akwai ƙarina ai. Dama a hankalce in zaka bada jingina ka karɓi kaya, ba za ka ba jingina abin da bai kai kiman kaya ka karɓi rance ba. Ko ba haka ba? Aƙalla ka ba da jinginan abin da yake daidai kima ko abin da kimansa ya wuce. To a nan tunda shi ya ambaci daidai kima, shi kuma wanda ya ba da kayansa ya ambaci kuɗin da ya karɓa bai kai wannan ba. To anan shi wanda ya ambaci daidai kima, saboda shi ya fi dacewa da hankali ya zama abin da aka karɓa kenan, to zai rantsuwa. Idan ya rantsuwa har ya kawo daidai kima cewa miliyan 5 ne, misali in ya ce miliyan 5 ne, kuma kuɗin mota kimanta da ɗan kasuwa suka kimanta miliyan 5 ne, to shi kenan zai riƙe mota in wancan baya da kuɗin da zai biya shi. Sai dai illa an ya sha a rabbur rahni an yu'tiyahu haqqahu alladhi hullifa alaihi wa ya'khudha rahnahu. In kuwa ba haka ba, to sai dai wancan da ya ce miliyan 2 ne ya yadda ya biya wannan mutumin miliyan 5 ɗinsa tunda ya yi rantsuwa.
Kuma ga mota shaida kuma darajar ta miliyan 5. To sai dai in zai yadda ya biya shi miliyan 5, sai ya karɓi motarsa, ko kuma ya bar masa mota a wajen dukiyansa miliyan 5 da ya da'awa ya faɗa cewa shi ya bayar kuma ya rantsuwa a kai. Ina fata mun fahimta. To amma dai nan an yi amfani da dinari kamar yadda muka gani. Idan ya zama kuma volume abin bai kai, har yanzu zan ƙara ba da misali miliyan 5 ɗin, sai masu taƙwimi, masu valuing suka zo suka yi valuing, shi ya ce miliyan 5 ne, sai masu valuing suka ce wannan abin valuing shi ba zai wuce miliyan 3 ba. To har yanzu shi murtahin da ya ba da kuɗi shi za a nemi ya rantsuwa. Idan ya rantsuwa akan wannan miliyan 5 da ya ce ya bayar, to sai a ce wa rahin, ko dai kai ma kai rantsuwa akan cewan abin da ya baka bai wuce kiman wannan motan ba. An fahimta? Ko kuma in ba za ka iya rantsuwa ba, ka bashi wannan abin da ya da'awa ya nema. To shine a yuqalu lirrahini imma an tutiyahu alladhi halafa alaihi, ko ka bashi abin da ya rantsuwan ya faɗa ya ce shi yake bi, wata akhudha rahnaka, ka ɗauki motarka. Wa imma an tahlifa ala alladhi qulta annaka rahantahu bihi wa yabtulu anka ma zada almurtahinu ala qimati ar-rahan, fa in halafa ar-rahinu batala anhu. Ko kuma ka rantse cewan wannan motar kimanta ba a miliyan 5 ya baka ya karɓe ta ba, abin da bai wuce kimanta nan da masu 'yan kasuwa suka kimanta ta ba ne. To in ka faɗi, aka faɗi haka, kai ma kai rantsuwa akan haka, to shikenan difference ɗin da yake tsakanin kuɗin motar miliyan 3 da abin da yake da'awan ya baka, shikenan ya tafi, ba za ka cika mashi miliyan 2 ba. Ina fatan mun fahimta. Fa in halafa, dan ya rantse shi arrahin wanda ya ba da kayansa ya karɓi, ya ba da misali motansa, yanzu muke misali da shi, ya karɓi rance, idan ya rantse cewan value bai wuce wannan ainihin kuɗin value motan ba, to shikenan batala anhu zalika, wannan difference din na ƙarin miliyan 2n da ke sama ya tashi a kansa, ba zai biya ba kenan. Wa illam yahlif, idan ya kasa rantsewa, yayi nukul, lazimahu gurmu ma halafa alaihi almurtahin. To ya zama mashi dole ya biya wannan difference ɗin. Murtahin ya riƙe mota kuma ya cika mashi, ya cika wa murtahin kuma miliyan 2n da ya rantsuwa shi a kai. Wannan dai duka bayyananne ne, na tabbatar an fahimta. Qala malikun fa in halaka ar-rahnu wa tanakara al-haqqa فقال الذي له الحق كانت لي فيه 20 دينارا، وقال الذي عليه الحق لم يكن لك فيه إلا 10 دنانير، وقال الذي له الحق قيمة الرهن 10 دنانير، وقال الذي عليه الحق قيمته 20 دينارا. قيل للذي له الحق صفه، فإذا وصفه أهلف على صفته، ثم أقام تلك الصفة أهل المعرفة بها، فإن كانت قيمة الرهن أكثر مما ادعى فيه المرتهن أهلف على ما ادعى، ثم يعطى الراهن ما فضل من قيمة الرهن. وإن كانت قيمته أقل مما يدعي فيه المرتهن أهلف على الذي زعم أن له فيه، ثم قاسه بما بلغ الرهن، ثم أهلف الذي عليه الحق على الفضل الذي بقي للمدعى عليه بعد مبلغ ثمن الرهن، وذلك أن الذي بيده الرهن صار مدعيا على الراهن، فإن حلف بطل عنه بقية ما حلف عليه المرتهن مما ادعى فوق قيمة الرهن، وإن كلا لزمه ما بقي من حق المرتهن بعد قيمة الرهن. In muka lura, sifa na farko, kaya sun ɓace, ana saɓani akan nawa ne valun kayan. Sifa na biyu, kaya suna nan, ana saɓani akan nawa ne aka karɓa jingina, aka bayar na kuɗi.
Sifa na uku, kaya sun ɓace, ana saɓani akan valun kaya da kuma kuɗin da aka karɓa ɗin duka. Ina fata an fahimta. Kaya sun ɓace, ba su. Kaga a can za a amfani da kayan ne a valuing ɗinsu. Ko sai su shiryar zuwa ga nawa ne aka karɓa ɗin. To yanzu ba kayan su ma, kuma ana saɓani akan kuɗin da aka karɓan shi ma. To ya za a yi? فقال الذي له الحق كان لي فيه 20 دينارا وقال الذي عليه الحق لم يكن لك فيه إلا 10 دنانير. Sai wanda ya bada kuɗin, shi murtahin, sai ya ce ai miliyan 5 na bashi na karɓi kayan shi. Sai rahinu ya ce a'a, miliyan 2 ya bani ya karɓi kayana. Sai murtahinu ya ce valun kayansa miliyan 2 ne. Sai rahinu ya ce a'a, valun kayana miliyan 5 ne. An fahimta? Shi mai ba da kuɗi ya ce miliyan 5 ya bayar, kuma valun kaya miliyan 2. Shi wanda yake da kaya ya ce valun kayan shi miliyan 5 ne, kuma shi miliyan 2 ya karɓa. An fahimci saɓanin? Bayyananne ne. وقال الذي له الحق قيمة الرهن 10 دنانير وقال الذي عليه الحق قيمته 20 دينارا. Kawai na bambanta 10 دنانير da naira ne kawai, amma ba wai so duk magana ɗaya ne. Shi mai kaya wanda ya bada kayansa, wanda yanzu kuma sun ɓace, ya ce value ɗin kayansa dinari 20, kuma ya ce kuɗin da aka bashi kuma dinari 10. Shi kuma wanda ya karɓi kaya, wanda ya karɓi ya bada rancen kuɗi, ya ce rancen da ya bayar dinari 20, kuma valun kaya dinari 10. Akasi kenan ko a cikin kowanne. To, ila lillazi lahu alhaqqu, to sai a ce wa murtahin sifhu, ka sifanta abin da ka karɓa ɗin. Motar, idan mota ce misali ka karɓa sai ta ƙone ko ta ɓace ko aka sace misali, to ka sifanta ta. Ai mota ce Honda Accord, yar shekara kaza, yar kwatano, ba a taɓa shiga ba, kazanta lafiya lau, kazanta lafiya lau, tana da kaza misali ko? Don ya gama faɗa sai a kira masanan mota, sai a ce to wannan sifan da ya faɗa a nawa mota kamar wannan take baya? Amma in ya faɗa ɗin to sai ya rantsuwa cewa abin da ya faɗa haka ne, wannan shine sifan. To shine sifu fa idza wasafahu uhlifa ala sifatihi, za a sa shi ya rantsuwa akan wannan sifan da ya faɗa. Thumma aqama tilka sifata ahlul ma'rifati biha, sai a kira kuma masana wannan irin abin da aka ba da jinginan, sai su valuing ɗin wannan kayan. Fa in kanat qimatu rahni akthara mimma da'a fihi almurtahinu, idan ya zama value ɗinta da suka bayar, shi ya ce value ɗin kaya dinari 10, ko a can mun faɗi a naira mun ce miliyan 2 misali, sai ya zama value ɗinta ya wuce miliyan 2 da ya faɗa, ko ya wuce dinari 10. To, uhlifa ala madda'a, to za a sa shi ya rantsuwa akan kuɗin da ya da'awan yana bi bashi, ba akan valun mota ba, an gama da maganar valun mota. To idan ya rantsuwa akan kuɗin da ya da'awa, misali ya ce dinari 20 ne, sai kuma value ɗin mota aka ce dinari 30 ne ko 40. Ina fata ya ce misali miliyan 5 ya bayar, sai masu value suka zo suka ce value ɗin motan da aka faɗi naira miliyan 7 ne. To za a sa shi ya rantsuwa akan miliyan 5 ya bayar, tunda suna da saɓani akan kuɗin da ya bayar. Idan ya rantsuwa akan miliyan 5 ya bayar, to sai a sa shi ya bai wa rahin mai mota ragowar naira miliyan 2. Ina fatan mun fahimta. Thumma yu'ta ar-rahinu ma fadala min qimati ar-rahni, sai a baiwa shi wanda ya bada jingina abin da ya saura daga value ɗin wannan kayan nashi wanda suka ɓace. Wa in kanat qimatuhu aqalla mimma yadda'i fihi al-murtahinu uhlifa ala allazi za'ama anna lahu fihi. Idan kuma kiman abin ya zama an ce miliyan 2 ne ko miliyan 3 ne, to za a sa shi har yanzu ya rantsuwa akan wannan miliyan 5 da ya da'awan yana bi.
Ko wannan dinari 20 da ya da'awan yana bi. Idan ya yi wannan rantsuwan, to sai a yi zamiye. Zamiye ake cewa ko? Shine muƙasa ko? Sai a ce to a cire abin da yake bi bashi daga cikin kuɗin. Ko? Sai ya zama ragowan, to shine thumma qasahu. A wasu riwayoyi thumma qasuhu, kila a hannunku akwai inda waɗanda riwayoyin da an rubuta qasuhu. Bima balagar rahnu, watan sai a cire abin da jinginansa ya kai daga cikin miliyan 5 ɗinsa, sawa'un miliyan 3 valuers suka ce ko 4 ko 4,500, za a cire wannan kuɗin sai ya zama a rahin zai cika masa a bima balagar rahnu. Summa uhlifa ala alladhi summa uhlifa alladhi alayhi alhaqqu ala alfadl alladhi baqiya lil mudda'i lil mudda'a alayhi ba'da mablaghi thamani ba'da mablaghi thamani rahni. To anan kuma shi bayan cikan mukula, bayan cikan kuɗin, wato ya ce dinari ɗari, naira miliyan 5 ne ya bayar, shi wancan ya ce naira miliyan 2 aka bashi. An zo an yi valuing mota miliyan 3.500, ya yi rantsuwa miliyan 5 ya karɓa, an cire mashi miliyan 3.500. To yanzu za a ɗauki miliyan 1.5 kuma a bashi, ko ya za a yi? To a nan ya koma mudda'i shi, tunda yanzu yana da'awan ƙari ko, to mai rahan kuma ya koma almunkir a nan wajen. Saboda haka yanzu wanda ya bada mota shi kuma shi zai rantsuwa yanzu. Ina fatan mun fahimta. Bayan an cika kuɗin jinginan miliyan 3.500, an cire shi daga miliyan 5 da yake bi, ba saura 1.5 ba? To wannan 1.5 ɗin ba cewa za a yi kawai ba shi ba, a'a, za ya koma mudda'i a nan. Rantsuwan shi ba za ta yi amfani na cewan kuɗin shi miliyan 5 ba ne, sai kuma yanzu rantsuwan arrahin, sai shi kuma a sa shi ma ya yi rantsuwa cewan abin da ya bani bai wuce kiman wannan motan ba, kamar yadda za a gani. A summa uhlifa alladhi alayhi alhaqqu ala alfadl alladhi baqiya lil mudda'a alayhi ba'da mablaghi thamani ar-rahni, wa dhalika anna alladhi bi yadihi ar-rahnu, saboda wannan wanda shi kaya ke hannunsa ya koma mudda'i a alar rahini. Fa in halafa, idan shi arrahin wanda ya bada mota ya karɓi kaya, idan ya rantsuwa cewa abin da ya bashi bai wuce kiman wannan motan da aka faɗa ba, wanda dama shine asali dai, ka bada abu daidai kiman abin da za ka karɓi jingina. Idan ya rantsuwa akan haka, to batala anhu baqiya ma halafa alaihi almurtahin, wancan miliyan 1.5 shikenan ba zai biya ba. An fahimta? Min madda'a fauqa qimatir rahni, wanda ya da'awan yana bi ƙari akan ainihin value ɗin wannan jingina. Wa inna kala, idan shi rahin mai wanda ya bada mota ya karɓi kuɗi ya kasa rantsuwa a wannan matsayin na biyu, to lazimahu ma baqiya min haqqil murtahin ba'da qimatir rahni, shikenan wancan miliyan 1.5 ya hau kan shi, dole kenan ya bayar, saboda ya kasa yin rantsuwa akan cewan value ɗin bai wuce wannan value, abin da ya karɓa bai wuce ainihin value ɗin wannan kayan da ya karɓa ba. Za mu haƙura daga shiga babu alƙaza fi kira'id dabba kal'ada. Za mu ɗan yi kalmomi kaɗan wanda na so a ce dama da su muka fara. Sai an ta haƙuri da ni a wannan kwanakin. Wato abin da yake faruwa da al'ummar musulmi, kamar yadda muke ta faɗa, kila a ta maimaitawa ɗin dalili ne na farkawanmu. A jiya an yi khutba a kan wannan sifa da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sifanta mu na gutha'us sayl, da menene mafita, menene mafita ga al'umman musulmi a wannan halin da muka sami kanmu. A mafita ba zan iya cewa abu ɗaya kawai shine mafita ba, amma zan iya cewa Abu ɗaya shine mafi muhimmancin mataki da duk sauran matakai za su biyo bayan shi. Al'ummar musulmi yanzu aƙalla sun wuce 1/4n ɗan adam a bayan ƙasa. Amma in ka kalli duk inda suke, mafi yawansu duk arziki yana hannunsu, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da muka yi khutba a kan shi jiya, hadisin Sahihu Muslim, hadisin Thauban, Allah ya ƙara masa yarda. Inna Allah zawali al-arda fara'aytu al-mashariqa wal maghariba wa inna mulka ummati sayablughu ma zuwiya li minha wa utitu al-kanzain wa inni utitu al-kanzain al-abyada wal ahmara wa inni sa'altu rabbi alla yaj'ala halaka ummati bisinatin bi'amma wa alla فقال الله يا محمد
صلى الله عليه وسلم
إني قضيت قضاء لا مرد له ألا أهلك أمتك بسنة عامة وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم حتى يكون بعضهم من يقتل بعضا ويسبي بعضهم بعضا أو حتى يكون بعضهم يقتل بعضا ويسبي بعضهم بعضا. Wato manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana a cikin wannan hadisin ƙarara cewa dukkan arziki na resources Allah subhanahu wataala ya baiwa al'umman musulmi, ya baiwa al'umman musulmi. Wa inni utitul kanzaini al-abyada wal ahmar. Allah subhanahu wataala ya bani taskoki, farin taska da jan taska. Ya rage na ɗan adam ya yi tunanin me ake nufi da farin taska, ya ijtihadi akan me ake nufi da farin taska da jan taska. Wato dai ana nufin abubuwan da suke ƙarƙashin ƙasa, sawa'un ka ɗauka kamar na gold da sauransu, ko ka ɗauka kamar na irin su ma'adinai masu daraja ɗin nan su lithium da sauransu da ake nema yanzu a duniya, ko ka ɗauki jan a matsayin fetur, ko ka ɗauke shi a matsayin gold, ko ka ɗauke shi a matsayin ƙarfe, duk dai wanda ka ɗauka mafi yawan deposit ɗin shi yana wuraren da musulmi suke ne a duniya. Duk wanda ka ɗauka. Saboda haka wa inni utitul kanzaini ya tabbata a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Allah yana roƙon kada Allah ya sa, kada Allah ya halaka al'umman shi da wata annoba ta zo ja'iha guda ɗaya kawai lokaci ɗaya ta halakar da su gaba ɗaya, yunwa ko talauci ko me ake cewa irin fatara ɗin nan ko haka. Allah subhanahu wataala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. Ya ce kuma yana roƙon kada a sallata masu wani daga waje ya zo ya halakar da su gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi mashi wannan. Ko da duk mutanen duniya za su taru a kansu ƙarar da musulmai ba za su iya ba, sai dai idan sun biyo ta hannun musulman kansu. Sai dai idan musulman kansu ne aka yi amfani da su suka fara yaƙan junansu, suka fara halakar da junansu, suka fara wani sashinsu ya fara bautar da wani sashi. Idan aka sami wannan, to bango ya tsage kenan. Saboda kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a waɗannan hadisan da hadisin Gufa da wannan hadisin ya nuna mana ƙarara cewa matsalar mu rabuwan kai ne. Matsalar al'ummar musulmi yana cikin rabuwan kawunanta, ko da yake rabuwan kai a matakai biyu ne.
Yawanci in mun ambaci rabuwan kai, za a fahimci rabuwan kai na matsalolin aƙida ɗin nan, saɓanin ƙungiya kaza da ƙungiya kaza. Wannan ɗin rabuwan kai ne kuma mai haɗari, shi ma yana ciki. Amma rabuwan kan da ya fi illa a wannan wajen shine rabuwan kai a mustawan ƙararat, wato mustawan ɗaukan dokoki da za su haƙƙaƙa, za su wajja masiran al'umma. Ya fi kama da mu ce rabuwan kai na siyasa kenan ko? Wanda suke da ƙarar na masiran al'umma a hannunsu. Kamar yadda muka sani dama dai tsarin zamantakewan da ake kai yanzu, ƙasa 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 da sauransu, tsari ne wanda ba tsari ne wanda musulunci ya assasa tsarin jagoranci a kan shi ba. Ko? To a babin lalura idan an karɓe shi, to ana neman wajibi ne, wajibi ne kowane musulmi ko kowane daula ta musulmai ko ƙasa ta musulmai ta ƙarfafi ‘yar uwarta ƙasan musulmi. Kar ya zama sashen su ne yake yaƙin sashi ko sashen su ne yake bautar da sashi. Lallai sahayina, don ba mu san cewa Yahudawa, saboda mun ƙaddamar da magana mai yawa a cikin wannan da bana son in ta maimaitawa. Sahayina, Zionists, lallai suna yaƙan musulmai a Palestine da irin nau'in yaƙin da ɗan adam ya daɗe bai ga ta'addanci da wato dabbanci irin wannan ba. So da yawa mutane suka riƙa cewa hadisan 7 ga watan Oktoba, 7 ga watan Oktoba ne ko? Ai ita ta jawo wannan. Wato ran nan muna magana da wasu, na manta wane ne, nake cewa wato kuskuren da yake yi. Duk ɗan adam idan zai yanke tarihi a wata marhala, to ba zai gane sura da kyau ba. Mutum ne ya zo ya same ka a cikin gidanka, gidanka, gidanka da ka gada kaka da kakanni. Ya kashe na kashewa cikinku, ‘yan gidan. Ya jikkata na jikkatawa, sannan ya tada kai ya mai da kai ɗakin mai gadi. Ya ce nan za ka zauna a ɗakin mai gadi, nan ya yadda ka zauna, kar ka motsa. In abinci ne za a kawo maka sai ya buɗe gate a kawo maka. Idan fita za ka yi sai ya buɗe gate ka fita. Wato sai ya yadda a gidanka. To sannan a ce ana tunanin a zauna lafiya da wannan mutumin da aka yi wa wannan izlal ɗin. To wannan shine abin da aka yi wa ‘yan uwanmu a Falasɗin. Shine abin da aka yi musu. Sannan kuma duniya da makircin duniya ta tattara akan ci gaba da izlal ɗinsu. Yanzu to ba izlal bane ake so, a'a, yanzu ibadansu ake so a yi. Gazzan ta zama babu ita. Abin baƙin ciki, abin baƙin ciki, za ka iya cewa ƙasashen musulmi a duk da tofin alatsinin da wasunsu suke yi da baki, to bai wuce da baki ba, domin da taimakonsu ake duk abin da ake, ko dai da goyon bayansu a ƙasa, ƙarƙashin ƙasa, ko kuma da dukiyoyinsu. Saboda an riga an gina madaniya ta zamani akan wani ma'auni cewa eh, wannan ƙasar, ƙasashen ƙarya da aka yayyanka, aka yi iyakoka, borders na waham tsakanin ƙasashe, shugaban kowace ƙasa haƙƙinsa kawai kare wannan itar ɗin bodan nasa. To kaga wala tanaza'u ya zo, wala tanaza'u, an sami munaza'a, kowa ya koma kansa ya sani, nafsi nafsi, wanda yake shine ainihin dalilin hazima, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa ati'u rasula wa la tanaza'u fatafshalu wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wala tanaza'u, kada ku yi munaza'a. Me munaza'a? Bari mu dan koma larabci.
Ba abin da yake haɗe a ɓalle shi da ƙarfi ba, shine munaza'a, wannan ya ɓalli wannan, wannan ya ɓalli wannan. To kada ku yi wa daular musulunci wannan munaza'an, wannan ya janye wannan, wannan ya janye wannan, kowa ya ce gagarinsa ita kaɗai ta dame shi, wajibinsa kaɗai ya kare ta. Fatafshal, sai ku yi fashal, sai kuma ƙarfinku da daulanku da mahabanku duk ya tafi. Wannan shine waƙi'in al'umman musulmi. Ni da kai da ba 'yan siyasa ba, da babu dokan siyasa a hannunmu, babu mataki na siyasa da za mu iya ɗauka na masiran al'umma, me za mu iya yi? Shine a mustawanmu mu haɗa kawunanmu, mu haɗa kawunanmu, mu girmi ƙananan saɓani na tsakaninmu, mu san cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne a duk inda yake. Mu san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya yi mana ta'arifin musulmi, ba mu buƙatar mu dawo mu sake ta'arifin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya arrafa mana shi. Man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa dhalika almuslim. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Wane ne musulmi? Wanda ya shaida la ilaha illallah, wanda ya kalli alƙibla ya yi sallah. To fa wajibi ne mu dawo da saƙafar raya ‘yan uwantan musulmi da junansu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, ɗan uwan musulmi ne. La yazlimu wa la yuslimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhiluhu, haka wa la yakhdhuluhu. Ɗan uwan musulmi ne, ba zai cutar da shi ba, ba zai miƙa shi a hannun wanda zai cutar da shi ba, ba zai ƙasƙantar da shi, ya wulaƙantar da shi, ya taɓar da shi ba. Zai tabbatar ya kiyaye mutuncinsa, ya kiyaye haƙƙinsa. Ka zama haka, kai musulmin Abuja da ɗan uwanka musulmi, kai musulmin Kano da ɗan uwanka musulmi, kai musulmi, kar ka ce ba za ka wato magance wancan abin da yake faruwa a Gaza saboda kai ba Gaza kake ba, ya za ka yi to? A'a, ka gyara a cikin gidanka, ka taimaki ɗan uwanka musulmi a cikin gidanka, ka taimake shi. Kuma taimakon musulmi baya nufin cutan wanda ba musulmi ba. Kalmomi guda biyu ne daban-daban. Taimakon musulmi ba shi da alaƙa kwata-kwata da cutan wanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wataala baya san zalunci, mun sani ba iyaka, mun karanta, mun faɗa, mun kawo ayoyi ma inda Allah subhanahu wataala ya sauke ayoyi, inna anzalna ilaykal kitaba litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima, zuwa ƙarshe, ta yanda Allah subhanahu wataala yake barrantar da yake tsarkake ba Yahudi, yana tuhuman musulmai ma'abuta la ilaha illallah saboda suke da laifi a wannan wajen. Ko? Saboda haka wannan bayyananne ne. Kada maganan mu ya sa a yi tunanin muna nufin a haɗu a cutar da wanda ba musulmi ba, babu wannan a cikin karantarwar musulunci. Amma musulmai dole su haɗa kansu. Sannan daga cikin haɗin kai, kar mu ɗauki wannan wasa ko ƙaramin magana ko mu riƙa jin kaman ba zai yi ba. Watan daga cikin abin da yasa kake jin kaman ba zai yi ba, saboda tamakkun ɗin cuta a cikin ka ne. Mu dawo mu yi haƙuri gwargwadon iko, mu ƙarfafi junanmu da dukkan fuskokin ƙarfafa. Al'ummar musulmi suna sana'anta wani abu, ya za mu yi mu patronizing wannan abin da suke sana'antawa? Al'ummar musulmi suna da makaranta, ya za mu yi mu ƙarfafi makarantarsu? Al'ummar musulmi suna duk abin da suke yi, ya za mu yi zumunci tsakaninmu mu ƙarfafa shi? In tafiya hutu kake son ka yi ma, ya zan yi in je ƙasan ‘yan uwana musulmi? In duk wani abu, Ya zama al'ummar musulmi tsakaninsu da junansu sun ƙarfafa zumuncinsu. Kuma mu a matsayinmu na al'ummu, a matsayinmu na talakawa, mu ci gaba da nuna wa hukumominmu rashin yardanmu da duk wani abu da zai zama saɓani a tsakaninsu, da zai zama dalilin shiƙaƙ, dalilin saɓani, da kuma rashin yardanmu da duk inda za su haɗa kai da waɗannan ƙasashen da ba na musulmi ba ko ƙasashen da ke yaƙi da musulmi. Domin ba wai ƙasan da ba na musulmi ba sun zauna lafiya. Addinin musulunci bai ce dole sai ƙasa kowace ƙasa. A garin Madina ma daular musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar kowa yayi addinin sa, kuma ya ce duka ƴan uwa ne. Ko? Saboda haka ba wani illa ya zama akwai ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawarin zaman lafiya, yarjejeniyar zaman lafiya da ƙasashe da dama wanda ba na musulmi ba. Saboda haka za a zauna lafiya. Amma waɗanda suke cutar da musulmi, wannan kuma hukuncin su daban. Wannan hukuncin su daban. Irin waɗannan, mu yi duk abin da za mu iya. Kada mu riƙa ganin cewa ba za mu iya ba su ba, ba zai yuyu ba, ya za mu yi? Wannan yana daga cikin azima nafsiyya, cewa ai mun sami kanmu a yanayin da kawai ba yanda za mu yi, sai abin da suke so za mu yi. Waye ce sai abin da suke so za ka yi? Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya ba mu iko. Sannan kuma har yanzu dai tsananta addu'a, tsananta addu'a akan duka waɗannan abubuwan. Amma lallai al'umman musulmi na buƙatan haɗa kai. Lallai muna buƙatan ɗaga tutan al-Islam. Ba mu ce kana wata ta'ifa kar ka ɗaga tutan wannan ta'ifan ba, amma ka ɗan sassauko da ita ƙasa, ta al-Islamu tafi sama. Ban san ko an gane ni ba. Ko mecece ta'ifar, ko mecece, ina fata an fahimta, ko mecece ita, tutan Islam ya zama yana samanta, don wallahi shi ne asali. Kuma idan muka ci gaba da jin tsawa'if ɗinmu su ne suka haɗa mu ba musulunci ba, to al'umma ta ci gaba da rarrabuwa kenan ila ma la nihayata lahu. Al'umma ta ci gaba da guggutsirewa kenan har abada. Domin duk yadda kake gani, ina yawan ba 'yan uwa misali, daga 1990, 90, 90 zuwa ya 2000 and mu ce 5, shekara 25, shekara 25, ko daga kamar 80 wani abu dai kaɗan, amma dai mu bar shi 90, ko bari mu ce daga 85 misali, ban tabbatar da shekarun ba. A unguwa ɗaya da duk girmanta bai wuce haraban National Mosque ɗin nan ba, duk girman unguwan, wato inda abin ya faru, wasu sun ɓalle daga masallacin unguwa da ake sallah na Juma'a, sun assasa masallacin Juma'ansu, sun assasa nasu, cewa ba za a yi sallah da waɗancan ba bi hukumi cewa mushrikai ne ko ‘yan bidi'a ne ko menene dai. Sun dai ɓalle sun assasa sabon masallacin Juma'a cikin unguwar. Duk cikin wannan shekarun, su wanda suka ɓallan nan daga cikinsu kuma wasu suka ɓalle suka ce su ma ‘yan bidi'a ne, suka tsallaka titi suka assasa wani masallacin Juma'a, suka ce waɗannan ‘yan bidi'a ne. A cikin dai wannan shekarun, su ma waɗannan wasu suka ɓalle suka yi baranda a tsallaken titi, suka ce waɗannan ‘yan bidi'a ne, ba za a bi su ba. Su ma, to ban sani ba, amma da yake na faɗa har zuwa 2003, 4, 5 shine nake Zaria. Daga 2005 ban zauna a garin Zaria ba, ko daga kamar 2005, 6 haka. So ban san me garin yake ciki ba, amma ƙila su ma waɗannan ɗin wasu sun ɓalle masu. Ƙasa da shekara 30 fa, an sami ɓallewa sau uku, kuma duka raba masallaci. Mafi girman abin da addini bai yadda a raba ba, salli khalfa man qala la ilaha illallah wa annal masajida lillah والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين، وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. وتفريقا بين المؤمنين. Amma sai gashi cikin ƙasa da shekara 30. To wallahi in ba mai wa tukkan nan hanci ba, haka za a ci gaba da rabuwa, ana ci gaba da ɓallewa a tsakanin al'umma. Kowa zai nemi uzurin da zai ba shi dama ya raba al'umman musulmi, zai raba su. Saboda haka wallahi muna da aiki. Mu haɗa masallatanmu, mu ɗaga tutar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Ka yi fahimtanka na addini yadda kake so, amma ka tabbatar musulunci yana gaban ɗa'ifarka. Ka tabbatar haɗuwan musulunci shine ainihin haɗuwa, ba haɗuwan ƙungiyanka ba. Da yawa daga malamai za su ce irin wannan maganan da nake yi kusan mustahil ne aikatuwansa. Amma ai ƙaddara ma mustahil ne, ƙaddara ma mustahil ne. Ai manzanni sun san Allah ya sanar da su wane ba zai shirya ba misali, amma bai hana su kira shi zuwa ga Allah ba har akhiru ramak. Ƙaddara ma, balle wallahi ba mustahil ba ne. Muna kallon shi mustahil ne saboda tsatsan da ya yi yawa a cikin zukatanmu da kuma ƙati'ar da muka haifar tsakanin junanmu. Amma idan muka ce mun ƙi, sai mun yi zumunci da ɗan uwanmu musulmi. Mun ƙi, sai mun mai da duk saɓanin da yake na ƙungiyanci koma baya. Mun ɗaukaka wahda ta musulunci, duk sunan da za a kira mu kuma mun karɓa. Ina fatan mun fahimci wannan. Duk sunan da za a kira ka, ka karɓe shi. Kuma ka girmi waiwayen ƙananan abubuwa. Don in za ka yi wannan, za a yi ta jifanka ta gabas da yamma, kudu da arewa, don a ɗauke hankalinka daga abin da ka sa a gaba. To ka yi ƙoƙari ka girmi wannan ɗauke hankalin. Ko ya kake ji, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna tarjuna min Allah ma la yarjun. Ko ya kake jin zafi, daure ka girmama wannan babban manufan da ke gabanka. Yes, ba ya da karɓuwa. Wannan da'awar ba ta da zaƙi a cikin al'umma, ba ta za ta baka mabiya miliyoyi ba, amma za ta baka yardan Allah. Za ta baka yardan Allah. Mutane sun fi son wanda zai kira zuwa ga rabuwa, zuwa ga watsewa, zuwa ta fashe. Shi yasa duk wanda zai kafa turmi yana zagin ɗan uwan shi musulmi, ko da yanzu an daina kafa turmi, a social media ake kafawa ko ana zagin, to zaka ga followers. Amma duk wanda zai buɗe littafi ya yi karatu, ya ce qala Allahu qala rasuluhu, ya ce musulmai ku haɗa kanku, to za a gyangyaɗi. To mu yi haƙuri da wannan gyangyaɗi. Amma duk wanda zai zagi wasu, zai raba kan al'umman musulmi, zai taimaka cikin ƙara farraƙa da watsewa, to lallai zai sami mabiya. Ba ɓoyayyen abu ba ne. In kana neman mabiya, in kana neman ka tara mabiya, ka zama, wato in mutum yana neman haka, to ya zama mai raba kan al'umman musulmi. Yanzu yanzu mai zagin wani sashin musulmi, yanzu yanzu zai sami karɓuwa, zai sami mabiya. Idan kasuwa yake nema da addini, to zai ya je yi wannan kasuwanci. Amma idan kishin addinin musulunci yake yi, dole mu, in ina cewa musulmi fa, ina nufin musulmi, ba ruwana da ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ko ta'ifa. Dan yanzu an ce musulmi ma, da yawa daga al'ummar musulmi akwai ma'anan da ke sauka a kansu. Shine kadai musulmi, duk wanda ba wannan ba ba musulmi ba ne. Ban san kiran sunaye. Da yawa daga cikin al'ummar musulmi an ce musulmi da ma'anan da in aka ce musulmi a haɗa kai a kaza, zai yadda da wannan wa'azin. Amma da zaka ce mashi da wane da wane da wane da wane duk musulmi ne, a zo a haɗa kai, zai ce kai da sake.
Ina fata mun fahimta, bai yadda ba. Wallahi sai mun haɗa kai da dukkan al'umman musulmi, mun yadda al'umman musulmi duka al'umma ɗaya ce, mun ƙarfafi wahdan al'umman musulmi a aikace ba a faɗance ba. A aikace ayyukan musu tabbatar da haka. Ko yaya ko shi ɗan uwanka musulmin yake kallon ka, Allah ba zai tambaye ka akan shi kallon da yake maka ba, akan naka kallon gare shi Allah zai maka hisabi. Saboda haka duk yanda kake jawo shi yake ɓallewa, kai wajibinka ka jawo ɗin ne. Duk yanda kake haɗawa yana tsinkawa, wajibinka ka haɗan ne. Ina fatan mun fahimta. Wallahi dole mu tashi mu yi wannan. Idan ba mu yi ba, wato bashin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata mu ji kunyan haɗuwa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gobe kiyama idan muka ci gaba da watsa masa al'ummansa, ko muka riƙa ba da gudunmuwa cikin rarraba al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai saɓani a tsakanin musulmi, gaskiya ne, akwai ƙabaya, akwai saɓani mai girma, amma mu bar wa ma'abuta waɗannan abubuwan su ci gaba da tattauna su a matsayinsu na malamai. Mu bar malamai su tattauna ƙabayin ilimi. Mu ga al-muallimul awwal sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga abin da ya faɗa mana. Ni ina mamakin yadda muke fahimtar irin ayoyin da suke watan tsoratarwa akan rarraba. Ina mamaki wayya ake fahimtar su, ko da yake kowa zai fahimta sai ya ce ɗayan shine ya raba ba ni ba, ko ƙila. Amma ka ji Allah yana cewa wala takunu minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum, minal mushrikina minal ladina farraqu dinahum. Yana fassara mushrikai da wanda suka farraka addinin su. Allah subhanahu wa ta'ala yana sifanta mushrikai, munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an shi'an, ƙungiya ƙungiya. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Dan Allah in kana alfahari da kungiyanka, ka tsaya a da'iran itar ɗin kungiyanka, kana jin ita ce addini, wanda baya cikin ta kaman ma ba mai addini ba. Dan Allah ya zaka yi da kullu hizbin bima ladayhim farihun? Ya ranka zai natsu da fassaran wannan ayan? Anya ba in ana fassara ta ba za ka ce da kai ake, za ka ce shagube ake maka ba? Anya ko ba mu san fassaran ba ne? Dan Allah mu koma hayyacinmu, don Allah, don Allah, don Allah. Wallahi ba ni da hikima fiye da wannan da zan iya faɗin abin da wannan saƙon. Amma fa Islam ɗin nan, wallahi shi Allah ya aiko ma Annabi Muhammad. Musuluncin nan shi Allah ya aiko Annabi da shi. Ɗabi'a da faɗin fahimta da faɗin riska da ɗabi'an addini zai sa a sami fahimta daban-daban, kowa da yanda ya fahimci abu, domin abu ɗaya ne mutane za su fahimce shi. La yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraiza, kowa da yanda zai fahimta. Wannan tsara ne, arziki ne na addini, amma kar ya kai dalilin gina ‘yan uwanta, gina alwala wal bara akan asalin wannan fahimtar na ƙungiya. Da kaya haka, wallahi ka shiga cikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a, ko ka yadda ko baka yadda ba. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Kuma wannan kiran za mu ci gaba da maimaita shi, za mu ci gaba da yin shi, kuma za mu ci gaba da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu, ya ɗauki ranmu akan wannan kiran. Domin wallahi an yi nisa da da'watul Islam, kowa ya tashi ƙungiyarsa yake wa kira, wallahi al'azim ƙungiyarsa yake wa kira, kuma sannan a fahimtansa wannan shine kiran musulunci. Shi yasa wata rana mun yi wata khutba a nan cewa hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa zamani zai zo da wanda yake riƙe da addinin nan kamar wanda yake riƙe da garwashin wuta. Na ce to kila ni a fahimta na, wallahu alam, Ana nufin wanda yake riƙe da addini bi suratihi kulliya ne, wato yake riƙe da addini da sunan musuluncin nan, musulunci ba ƙungiya ba. Kuma riko na gaskiya, ba riko na zagon ƙasa da makirci da sauran da amfani da me ake cewa amfani da shi a zahiri a ƙarƙashin ƙasa kuma wata manufa daban ba. Allah ya taimake mu. Idan da tambayoyi ɗaya, biyu, uku, ko ta'aliki ko ƙarin bayani, za a iya yi. To, kabbir. Na'am, akramakallah.
Akramakallah, mun ji dukkan bayanan da kai. Nema ne ko kuma in ce so nake kai mana ka ba mu shawara. Menene mafi ƙarancin abin da ya kamata mu yi a cikin wannan gudunmawa da za mu iya bayarwa? Menene mafi ƙaranci a matsayinmu mu da muke nan wanda yake ba mu da abin da za mu iya yi babba? Shi ne nake so a ƙarin bayani akan haka.
Na gane. To, mafi karanci ya danganta da wane ne. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi. Ya danganta da wane ne. Shin kai talaka ne kamar sauran talakawa? Ko kai mai makami ne na siyasa? Ko kai social media influencer ne? Ko kai mai attajiri ne mai arziki? Ya danganta da wane ne. Kowa ya san kafa'at ɗinsa. Yanzu misali, daga cikin abin da Yahudawa suka yi ƙoƙari su mallaki a tarihin ɗan adam kafin ɓullan electronic media, social media, shine kafafen yaɗa labarai. Sun yi iya ƙoƙarinsu su ga sun yi haimana akan kafafen yaɗa labarai. Watan duk labarin da duniya za ta je ya zama abin da suke so a jin. Kuma ka san ƙarfin jarida da talbijin da rediyo. To sun yi iya ƙoƙari su zama su ke determining mai duniya za ta ji. Zan iya cewa har zuwa ɓullan tashan Al Jazeera, wadda ta ɓata masu lissafi. Duk da yanzu da yawa za su ce maka Al Jazeera ma ta Yahudawa ne. Ina ganin wannan ma yana cikin dabarun da a ɓata wa musulmai kayan su ɗin. Wanda duka mu mun san bidiyon da aka yi sukutan baki, shugaban Amerika da shugaban Ingila suka zo suna tattaunawa a wajen taro su biyu kan ya za su yi da Al Jazeera ne. Ba na ce Al Jazeera alkhairi ne gaba ɗayanta ba, domin ita ma ta haifar da matsaloli da yawa a duniyar musulmi. Amma dai muna magana yanzu ƙwace haimanan i'lam ne daga hannun Yahudawa. To sannan kuma a ƙarshe ɓullan social media ya cutar da su matuƙa, saboda kowa ya zama ɗan jarida, kowa zai iya sanya abu ya yaɗa shi a duniya. Kuma an sami mutane da yawa wanda ba su goyon bayan sahayina, ba su goyon bayan abin da sahayina suke yi, kuma suna tsaye tare da gaskiya da adalci, waɗanda ba musulmi ba ne, amma suna tsaye a kan gaskiya tare da gaskiya. Kaga saboda makirci, ai farkon fara fitinan da ake so a kai harin, ƙarya aka ƙulla aka shirya, aka ce an je an kashe jarirai, har shugaban Amerika da kanshi ya ce ya ma ga hoton jariran da aka kashe. Amma ba a kwana ba, saboda amfanin kafafen zamani, hanyoyin zamanin nan, ba a kwana ba a ƙaryan shi ta bayyana. Ƙarya ƙarara, saboda to a ina suke, yaya bayyana, kawo mana wurin da aka kashe su, sai labari ya zama tatsuniya, ya zama ƙanzan kurege. Ko? To saboda haka ma'ana ina so in ce ashe wanda suke da tasiri a kafafen sada zumunta ɗin nan, su ma suna da gudunmuwa mai yawa da za su iya bayarwa wajen taimakon gaskiya da yaɗa ainihin suran abin yadda yake. Wanda a dalilin haka ne ‘yan uwanmu a Gaza ɗin suke samun tausayin sassa da dama na al'umma, inda an bar Yahudawa ko in ce sahayina su yi abin da suke so, ai da abin da yake isa wa duniya na abin da ke faruwa Da bai isa ga duniya ba. Addu'a, idan baka abin da zaka iya sai addu'a, ba ƙaramin makami ba ne. Addu'a da gaskiya, ka fuskanci Allah da addu'a. Allah ya ɗauke wannan jarabawa, ya zaunar da su lafiya. Allah ya ba su aminci, ya ɗaukaka su akan azzalumai. A taimako, kamar yadda na ce, ta isar da nagartaccen sako. Idan kai mai hali ne, kai ko baka da hali, in ya zama akwai nagartacciyar hanya ta isar da gudunmuwa ko ya yake, karka ce ai mu mun fi su zama cikin talauci, ko a'a ai su suna da yawa masu taimakon su, ko ai kaza. Duka wannan hiyal ne na shedan na ya hana ka aikata alkhairi. Ka taimaka da gwargwadon abin da zaka iya komin kankantansa, amma kada a taimaka idan ba a tabbatar da hanyar da za a taimaka a kanta ba. Don so da yawa wasu ba su jin tsoron Allah, suna shirye su yi amfani da kowace irin dama su azurta kansu ala hisabi jini da rayuwan waɗancan wanda suke cikin azaba. So da haka idan an tabbatar da avenue ɗin ba da taimako gwargwadon iko da za a iya, shi ma yana daga ciki. Sannan kamar yadda muka ce, wannan taimako na kai tsaye kenan. Sannan akwai kuma wanda suke gairu mubashira. Daga cikin wanda suke gairu mubashira din shine abin da muka fi mai da hankali yanzu akai. Al'ummar musulmi su haɗa kansu, al'ummar musulmi su farka, su dawo cikin wa'ayi ɗinsu, su ƙarfafa zumuncinsu, su rage saɓanin tsakaninsu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Za a iya cewa idan ma aka yi nasarar wannan, ya zama wannan fitina ya haifar wa al'ummar musulmi wa'ai, wanda kuma mun ga alaman yana haifarwa ɗin. Wannan yaƙin, duk da Isra'ila tana nasara a zahiri, amma tana fuskantar hata hazima mai girma. Menene hazima? Na? To, tana fuskantar hazima mai girma, shine talakawa a sassan duniya, ba wai musulmi kawai ba. In na ce talakawa, na nufin wanda babu political decision a hannunsu, ba decision makers ba. A sassan duniya daban-daban suna ƙara ƙyaman, suna ƙara gane haƙiƙanin Isra'ila da manufofinta, kuma suna ƙara ƙyamanta. Ko? Suna ƙara gane haƙiƙaninta, suna ƙyamanta. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Da kuma sauran nau'o'in nasara ɗin, a wanda yake ko muna da kyakkyawan fata ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan nasaran ci gaba zai ta yi. Allah ya taimake mu. Na.
Sama. Bashi.
Eto, ya ce malamai suna cewa ya addu'a, kuma malamai sun nuna cewa akwai matakan karɓan addu'a. Daga cikin matakan kuma cin halal. To, ya za a yi kenan? Ma'ana mu ba muna cin halal ba kuma. To, ka san akwai addu'a na wanda aka cuta. Shi galiban ba ya da alaƙa da cin halal ko cin haram. Ban ce ko ana cin haram za a karɓa, amma dai shi addu'an shi ba hijabi tsakanin shi da Allah. Idan aka cuci mutum ya yi addu'a akan Allah ya saka masa, wannan ko ba musulmi ba ne. In ya ɗaga hannu ka cuce shi ya ce Allah ya saka masa, sai Allah ya saka masa. Wannan mas'ala ce ta du'a'ul muslim, ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta da hijabi tsakaninta da Allah. Ina fata an fahimta. Sannan akwai addu'a ga ɗan uwa, ba ga kanka ba, addu'a ga wani naka, ka yi wa wani addu'a. To shi ma sharuɗan shi ba su kai wancan sharuɗan na addu'a ga kai ba. In za ka yi addu'a ga ɗan uwanka, Allah zai amsa. Kar kuma ku riƙa ɗauka wai addu'an da muke kamar Allah baya amsa. Ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum. Wallahi Allah yana amsawa. Daga cikin taɓewa mutum ya yi ilhahi cikin addu'a ya riƙa jin kaman Allah bai amsa ba. Shi Allah a yi lokacin da Ba a so mutum ya riƙa jin cewan Allah bai amsa addu'ansa ba, domin Allah ya yi alkawarin amsawa ne a lokacin da shi yake so, ba lokacin da kake so ba, a yanayin da yake so, ba yanayin da kake so ba. Waye gaya mana a yanzu in ba dan addu'a ba, da makircin da aka ƙulla da haɗarin zafin watan adawan da ƙiyayyar da ƙarfin abokin gaban, da abin zai tsaya a inda ya tsaya yanzu? Saboda wallahi, wallahi mu ci gaba da addu'a, kuma wallahi Allah na karɓan addu'an ƴan uwa musulmi. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da yi da ilhahi, wallahi Allah na karɓa. Wallahi Allah na karɓa. A ci gaba da addu'a. Na'am? Alhamdulillah, a ci gaba da addu'a. Allah yana karɓa, kuma alkawari ne na Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dahirin. Ko? Kaga sai Allah ya kira addu'a anan ma shine ibadan gaba ɗaya. Dan haka yan uwa a ƙara ƙoƙari cikin addu'a. Na'am, akwai ɗan uwa Wato, na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambaya ta shine abin da ya shafi karatun da ya wuce akan jingina. Mutum kamar wanda ya karɓi jingina na gonar mutum haka. To ko zai iya amfani da shi ba tare da izininsa ba bayan ya karɓi jinginar?
Ai ba tasa ba ce.
Yawwa.
Ta yaya zai karɓi gonan wani ya noma ta? Ba gonarsa ba ce, duk da mun yi tafsil a cikin wannan matsalan, amma ai gona na mai gona ne, na mai waje ne, shi jinginan ƙasa ya karɓa ai. Ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Na. Sai dai in yana so ya haya, sai ya karɓa haya, sai ya noma, sai ya biya kuɗin haya kuma wannan. Na'am.
Allah ya saka da alheri, Maulana. Tambaya ta ita ce akan maganan haɗin kai da kai, Maulana, cewa kowa na da role da zai iya playing. To, na ga duk da wasu suna ƙoƙarin yi, amma wasu sai suna fisgewa, suna fita daga cikin wannan tafiya ɗin. To shi ne nake tambayan cewa to su kamar Supreme Council of Islamic Affairs ba su da ƙarfin da za su iya dawo da mutum koda da ƙarfin da Allah ya ba su?
Su suwa ne?
Supreme Council for Islamic Affairs.
Na Nigeria?
Eh, na Nigeria.
A Supreme Council for Islamic Affairs ai ƙungiya ce kamar kowace ƙungiya. Ba wata doka a Najeriya tilasta wa wani zama cikin Supreme Council for Islamic Affairs.
Maulana, dalilin da ya sa na kawo wannan magana shine kamar makwabtanmu su suna da hanyar da in mutum ya ɗan goce sukan yi bi a ƙungiyance.
Eh, to a ƙungiyance ne, ba a dokance ba.
Eh, shine nake.
Eh, na gane. Wato Supreme Council for Islamic Affairs akwai maganganun da ba za a iya yi a duniya ba. Amma lamarin al'ummar musulmi akwai tausayi. Akwai tausayi. Akwai tausayi. Kuma akwai tausayi. Amma dai mu yi iya ƙoƙarinmu at our level. Ni da kai a level ɗinmu, da shi da su, mu yi iya ƙoƙarinmu. Amma akwai tausayi a halin da ake ciki. Allah ya gyara mana.
Amin. Sai ina tambaya guda ɗaya, Maulana. Me mutum zai yi ne ya rage yawan tunani a sallah? In yana sallah wasu abubuwa suna faɗo masa, me zai yi ya rage wannan tunanin, Maulana? Allah ya saka da alheri.
Na gane. To, abubuwa ne da yawa, amma daga ciki ya zama ya shirya wa sallan. Ya zama wato sallan in za a yi ta, an yi ta, an shirya mata sosai. An cika rukunnan da aka sharɗanta. Tun lokacin da zaka fara alula ka san wato zaka shiga wani babban lamari. Ko? Har zuwa lokacin da zaka yi alula da lokacin da zaka taho masallaci, kai ta ƙoƙari kana fitan da duk wani Allah a cikin zuciyanka da tunaninka da himmarka. Ina fatan an fahimta. To har zuwa lokacin da, amma mu ta abu a gurguje a gurguje, to ba mamaki abubuwa da yawa su ta faɗowa. Amma mu yi ƙoƙari mu rakkaza himman mu, watan sallan ta zama sha'aninta na da girma a wajenmu. Na'am. Na'am.
Ni ma abin yana damuna can lokaci. To, yanda na ɗauka shi ne, Duk suran da na san ma'ananta ina fassara, to ita nake karantawa, sai ina karanta ina bibiyan wannan karatu, to yana helping na sosai in bar wannan abu.
Gaskiya, to yana da kyau. Wannan ɗaya daga cikin abubuwa ne lallai, ta'ammuli kenan na ma'anonin abin da muke karantawa da tadabbur ko tadabburin ma'anoni. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha. Allah ya saka da alkhairi. Da sauran abubuwa ma da azkarai ma da in mutum ya riƙe su suna nisantar da amma ni ka san bana ba da addu'o'i haka na azkarai da sauransu sai idan mutum ya zo musamman. Kila ma sai na yanka sadaka ya. Wallahi wasa nake, wallahi wasa nake, ba sadakan da zan yanka. Na'am, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko dai zan fara cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi game da irin da'awa da yake yi.
Akramakallah.
Dan a yanzu kusan da'awa ta zama kawai ta koma ta ƙungiya. Zaka iya samun malamai 10 ka ji tafsir ɗinsu. Da ƙyar da a cikin biyu za ka samu guda biyu sun sai kira ga addinin musulunci.
Wallahi.
Sauran takwas ɗin duk yawanci da kake yana ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya. Allah ubangiji ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan musulmai. Sannan akwai wani masallacin juma'a da na je na nan Central Area. Abin da ya bani mamaki a masallacin shine a ƙofar shiga masallacin, a gate ɗin farko, mutane yan agaji ne suke rubuta raba wata takarda da hoton cross a jikinta. Kuma masallaci. Da na shiga masallacin, liman a huɗu ba sai yake cewa Annabi Isa lokacin da aka gicciye shi, wani ya zo ya kunce shi, ya tafi ya ci gaba da rayuwa, ya rasu. To amma kuma saɓanin abin da Alƙur'ani ya faɗa, wanda Allah ya ce ya yi sama da kayansa. To shin su wa'innan mutanen wani irin mutane ne, malam? Kuma wani irin mataki musulmai za su ɗauka a kansu?
To, da yake gaskiya yau na fara ji. Ina buƙatar in fahimci wasu mutane ne, in ta haƙiƙin matsalan kafin iya ba da amsa a kai. Amma dai wannan maganar ba shi mai maganan ba, magana ce mai haɗari, kuma inkari ne na ma'lumun min addini bid darura. Amma raba hoton cross ko wani abu, ka san cross daban, akwai kuma wani alama na masu alhilalul ahmar ɗin nan. Irin na masu, duk da yake asalin shi shi ma daga cross ɗin ne, amma dai ba su yin shi a tsarin cross ɗin, red cross, shi kuma nashi kalan daban. So a taƙaice dai gaskiya na buƙatar in gani, in fahimci abin da kyau kafin in fatawa a kai. Amma dai a zahirin abin da ka faɗa kurakurai ne manya. Wallahu alam. Sallu na lokaci fa. Na. Amin. Amin.
Ba da hanyar kamun abin da faɗi in gane faɗakarwarka da yawa, amma da akwai lokaci kana da yi isasshe, irin wannan karatu naka bai kamata ya gama nan kaɗai ba. Kamata ya koda nan cikin garin Abuja, irin kai Maitama, irin su Usatu, irin kanan Area 11, ko da ka ɗaya ne a wata ce kana irin wannan faɗakarwa. Duk Dai na tabbata kai da taurin zuciya dan kana irin wannan, to mutane da yawa za su fahimta, da kuma kama haɗin kai a kai ga biyan buƙata.
Allah ya ba mu iko. Ya Allah, ya Allah.
Saboda haka Ubangiji Allah ya saka maka da
Allah ya ba mu iko. Allah ya ba mu iko, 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 ya yafe mana gajiyawan mu. Allah ya yafe mana gajiyawan mu, Allah ya yafe mana gajiyawan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.